Ya cika mu ake tsuma ki tafi wasa. Ke kullum kina cikin wahala kina daka.
In tabbatar kan waye zai mun ke za ki zauna ki mun?
Ai gidanku na.
Iye! Kin karya ta, kin sabauta min ita, kin cuce mu.
Ki yi haƙuri inna, wallahi ba laifina ba ne, ita ta fara tsokana na kuma ta ture ni, shi yasa ni ma na ture ta.
Uwanin ce ta karya ta?
Ba asalin ta ba ne ba, kai haƙuri.
To ko inda ta karya ta ni ma sai na je na karya.
Ta karya yarinya ce wani haƙuri? To tunda ke kika sa ta ta karya min yarinya, ke barin karya ki.
Ban san dalilin da yasa kike biye wa Ladiyo ba. Kike taya tana rigima, ki daina biye mata.
Ki yi haƙuri inna, wallahi ba laifina ba ne, ita ta fara tsokana na kuma ta ture ni, shi yasa ni ma na ture ta.
Me yasa za ki rama? Me yasa ganin buzu a masallaci ba zai zame wa rago ishara ba? Ko kin fi son halin da nake ciki, ke ma ki dinga tsintar kanki a ƙunci? Ko kina so rigimar Lado ta dinga shafa ta bayan damuwar da nake ciki in ƙaru da wata?
Ki yi haƙuri, haka ba zai ƙara faruwa ba.
Rufe bakin ki. Ida jiki, ida jiki, ida jiki, ida jiki, ida jiki. Talha, Talha!
Me faru?
Ka gani abin da suka yi mata.
Wai karya ta? Wani?
Da uwarta.
Suka karya
ta? Haka ta kan danni da ta tafi sai ta faɗa kan hannun ji kake kal.
Uwanin ce ta karya ta? To ko inda ta karya ta ni ma sai na je na karya ta. Maza ku tafi gidan dori. Ku je gidan dori maza. Ku je, bari zan karya ta. Ku je maza. Yanzu za nan karya ta. Ai ko sai na karya ki ke ma. Kika karya mun ya. Ina zuwa, ina zuwa gafara. Wato kin kare uwani ko kina har kin samu dama in haƙuri?
Ta kare yarinya ce wani haƙuri?
Ba asalin ta ba ne ba, kai haƙuri.
Ba dai kin gudu ba, za ki dawo ne ai. Za ki da gida, a gidan za ki kwana. To tunda ke kika sa ta ta karya min yarinya, ke barin karya ki.
A tunda ita ta gudu. Ke kina na ai na san ke kika sa ta wannan abu.
Yawwa. Ha, dan wanka, kana ji ko wajen mai gari za mu je mu. A radun Allah abun da ake ya isa.
Tsaya Malam Jibo, menene yake faruwa?
Bari ka ji wani abu, abun nan yana fara yin yawa fa. A radun Allah. Mu yanzu mun kai mu ba ka san mu da rigima fa. Wajen mai gari dai za mu je mu yanzu. Wannan yaron da kake gani, ubansa ya ce sai ya karya ki. Kuma billa a radun Allah duk ranar da aka taɓa wannan yaron.
Cikin ikon Allah wannan abu da muke magana a kai. Muka ce za mu ɗau hukunci, mai gari ya je birni.
Ya tafi birni? To bari ka ji wani abu guda. Tun da mai gari ya tafi birni, to dole sai mun ɗauki mataki, sai dai ka je a matsayin mai gari a radun Allah.
A saurara Malam Jibo, ina iya zuwa a matsayin mai gari in masu faɗakarwa. Idan Allah ya sanya sun ji, balle ma ba makawan Allah da tunda doka ce daga gidan sarauta.
Bari ka ji abun da kana ji na, wai tsautsayi ne ya faru a gidansu, shi da ɗan uwansa. Kawai saboda ya tafi kafan wannan ya taɓa na wannan, sai ya ɗan ɓingile ya faɗi.
Sai ya ɗan karye kaɗan a hannunsa.
Karewa ko karewa.
Ɗan karyewa kaɗan na ce maka.
Malam Jibo, saurara, kada ka kumbura abu. Dan karewa ko karewa.
Kai da ɗan karye kaɗan na ce ma a hannunsa. Wai shi ne sai suke cewa aradu sai sun karya shi. To garin su karya shi kaga sai su kashe shi, ni kuma billahi lazi aradun Allah sai na kashe su gabaki ɗaya. Ka je a matsayin mai gari na gaya maka.
Za mu je in wasu dukkan huɗubar da ta dace dangane da wannan abu.
Za ka je a matsayin mai gari? To mu tafi. Kai ma wuce mu. Kai, mu a garin nan.
A hankali, a hankali, a hankali, a hankali. To ta wuce. Eh, ki yi a hankali, yawwa.
Mata hankali inna.
Yawwa, yawwa, a hankali, yawwa, yawwa. Gaskiya abin da mai martaba ya mana, gaskiya mu dai ba mu ji daɗi ba wallahi. A ce yarinyar nan wai ba za ta rama abin da aka yi mata ba, wallahi tallahi ni ba zan yarda ba.
Ai da sauran rana aka ba akwai sauran rigima, an sai da kare an sai biri. Idan sun san wata ba san wata ba ne, sai na yanka musu kaza wahala da za su kasa fifita.
Sannu.
Mu da rigima ma muke shiga ta wani inna bare tamu.
Ki daina kuka.
Rigima ma shigar wani muke bare tamu.
Idan tana kuka na sai in ji ni ma ina so in yi kuka.
Rigiman mahalak malak.
Ishiru, ishiru. Ishiru, sannu. Sannu.
Sannu.
To me? Yanzu wannan ai zalunci ne. Yarinya tana zaman zaman ta kije ki kama ta ki karya mata hannu. Gashi yanzu kwana biyu gashi yarinya duk ta zabge. Haka ake wannan irin rayuwa.
Ai wato inna na so na inda na fusata na harzukan garere yarinyar nan.
Kada Allah yi mun shiru.
Me martaba ne hana ni.
A ina mai martaba daman can baka niyyar dukan ta ba. Ni dai ni ake so a cuta. To kuma ta Allah ba taku ba. Wallahi ta Allah ba taku ba. Ladiyo in Allah ya yarda ta dinga yin gaba kenan.
Kin ga ko inda na tunarnika na harzuka kuwa da na fita.
Yanzu in ka yi niyyar dukan nata shine tana yin haka, kana yin haka, tana yin haka. Har ka tsaya ka ce da ni wani wai tana ta maka zulliya zulliyan ne.
Kin san cikin girma inna.
Kar Allah rufe mun baki. Yanzu wannan din ce za ta tsere maka yanzu idan ta nan sai kai nan kai nan kai, me yasa baka bi ta kai tsaye ka je ka kama ta kai mata duka ba?
Kamar mutum kamar halinsa.
Ai dama in ba rashin kirki ba dubunta.
Farare, wai farare ne ko?
Ba wai farin shawara ce fa. Farin shawara ne fa.
Ce ta jika ce.
Duk wanda ka mutsukawa
Maina.
Maina wallahi idan ya sha zai za ta ragu. Amma su ka gan suna tafiya ko dai ko dai, halin kumba halin katanta. Halin uwarta ta ɗebo wannan da kake bari kallo na.
Daina kallonta.
Ba ka ban watsa miki ƙasa a ido.
Ido kamar an ɓare gyaɗa.
Sannu Ladiyo, kin ji, ki yi haƙuri, Allah ya baki lafiya. Yanzu Allah ku yi haƙuri, tsautsayi ne.
Menene? To me ya zaki mata? Ina ruwanki da sannanki? Sannan me kike mata? Na me kike mata sannu? Na me? Har ma kina da bakin magana da zaki ce Allah ya bata lafiya? Menene? Menene? Sannu Ladiyo a gidan uwarki.
Tashi, gafara, gafara ina, gafara nan ina, ina gafara, gafara.
Sannu Ladiyon uwarki. Za ki ce mana wani sannu Ladiyo?
Da na zubzub kiki.
Menene?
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 Waye?
Hannun ne. Wayo.
Ka dawo kege. Faro.
Baka kai. Na baka abinci ka ji wa alaikum salam. Ha? Lafiya? Wani? Gada toye? Wani ya kake kuka? Warodo, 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 wani. Zauna a nan gurin. Zauna, zauna, zauna. Kai wani dara dan Allah, dan Allah da. Me ya faru?
Babba, na gaji da zaman wancan gidan babba. Bayan abin da ka sani babba, inna ta dawo gidan ta tsane ni, ba sa son mu.
To banda kai uwa ne, kakanka ai kakanka ne. Ai haƙuri za ka yi. Duk abin da ka gani a rayuwanka kai haƙuri wani, wata rana na yi mafarki za ka zama babban mutum. Dan Allah da rabuwa ne kai haƙuri. Kaji? Kai ya haƙuri.
Babba ni na yanke shawara don dawo wannan gidan da zama.
Ayya. To wani wanda kai in ka yabo kayanka ka dawo nan kuma ka bi in nan ka fa ina za ka bar hama? A da Allah ka yi haƙuri. Kuma bari in gaya ma wani abu guda. A rayuwanka baka ga ko guda ɗaya abin da akan abin da hama ya gani ba. Ka je wata rana ka tambaye shi ɗaya gaya maka. Ka yi haƙuri. Kaji? Ka yi haƙuri. Bari in sa ilu ya kamo ma jarogal guda ɗaya ka tafi gida ka yanka ka ji. Kaji hama? Ka ina ilu? Ilu kai! Warai! Ilu! Warai mimani! Ka yi haƙuri.
Wani. To, kina dai ta magana kaza. To ga kaza.
To.
Duk yawan kajin da ke gidanku, kin dage dai sai na baki kaza, to yau dai gashi na baki kaza.
Ilu kenan. Ai wannan kyautar naka na musamman ne, shi yasa nake so.
Allah. Saura kuma ki je ki ce a yanka miki yanzu ki cinye.
Ta. Bari ka ga wannan kazan sai ta mun 'ya'ya har da jikoki.
Allah.
Allah. Ilu. Na gode sosai sosai, Allah saka da alkhairi. Ni ma ga nawa kyauta.
Kai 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 kai. Wannan kyauta haka?
Kai? Ba fa baki ba ne.
Dama tsokanan ki nake yayi.
To, bara na je gida in je in nuna ma inna ta.
Allah ki ce ina gaishe ta.
Assalamu alaikum. Inna. Inna. Inna, kinga Ilu ya bani kaza.
Sai da kika je kika takura Ilu ya baki kazan nan?
A inda da kanki ya bani.
To, ki mata da bai ki ajiye ta a baya kafin ta saba.
Uwani.
Na'am.
Ni dai shawara zan baki. Ko ki ji ko kar ki ji. Bai kamata ki zauna mata suna gaya miki baƙaƙen maganganu haka ba, ai sai ki zama kurar baya. Kin gani? Bare a je dandali ma ana waƙa a zuwa inda saka ki, ana yin waƙa da ke ana saka ki ko? Kin ga ai bai dace haka ba. Kawai ki tsaya ki kwaci ƴancin ki.
Ƙawata, na gode da wannan shawarar da kike bani. Amma kin san an ce mai haƙuri wata ran shi yakan dafa.
Dama haka kike cewa duk sanda zan miki magana sai kin ce wani haƙuri haƙuri. To ba da haƙurin ba sai ki zauna ana cutar ki.
Na ga uwani ta shigo da kaza. Ta je ta jefa ta cikin kajina. Kuma ni ina tunanin a kajina wannan kaza da ta ɓata, a ita ne aka ɗauka yanzu aka dawo da ita an musanyo za ta yi kiwo. In ko ba a kajina aka ɗauka ba to ta sata ce.
Kin ga ko kajinki suna da yawa, ba gane ya za a yi ba. To koma dai menene in ma dai tawa suka kawo, sai a ba wa Ladiyo ita tunda ladan karya.
Shikenan. Daman mai karaya yana buƙatar ya ɗan samu naman kaza ɓargo.
Ɓargo ba? Eh.
To ta wuce ba gidan kakanninta ta je ba.
Ai magana ta ƙare.
Bare a ce an ba ta kyautar kaza. Ba ɗaya ba kuma yayi aka kai ta ba.
Magana dai ta ƙare. Ko tawaye ma dai shikenan ta shigo hannu.
Ga ta can kazar ka ganta can tana hango mu. Ga ta can ƴar durguwa.
Za mu sha da biki.
Yau kan za a sha da ta ji daddawa mai gida ya ka gani.
Habawa. Wani. Wani. To. Sai na ji abin arziki kuma ashe Iliya ya kawo miki kaza ko? Ikon Allah. To da komai ita za a yanka ko? Yau. Saboda kin ji zancen kaza shine kika fito? Eh. Kaza da aka bata za a yanka saboda karya Ladiyo ta yi. A taƙaice kenan ba na dogon bayani zan ba. Saboda mutum ya karya yana buƙatar ɓargo, ta saka za a yanka mata kaza ta ci nama da ɓargo. Ko ba za a yanka ba ne?
Wace ni na isa in hana ta? Ai ƴarka ce.
To ko yarke ce?
Ƴar mu ce.
Yarmu. Yarmu. Fito min da ita. Tunda aka karya min yarinya dole ne in yanka kaza a maimakon karaya. Eh. Ko min ita in yanka ta.
Baffa. Ina gina?
Ina jin ka babba.
Wai ina ka kai mini dutsen wasa wukan nan?
Yau babba ni ban gan shi ba kwana biyu ai.
Kana gina ilu?
Ina jin ka.
Ati wani magana nake so mu tattauna da kai. Kagi? Kuma ba shawara nake so mu yi da kai ba. Wannan umarni ne. Ka ji na?
Jin ka.
Za ka je gidan Hama. Kana ji na?
Eh.
Gidan innanka Hama. Ina ɗan shi uwa ne. To ina son ka dinga zuwa gidan domin za mu yi magana da Hama. So muke ka sa shi a ɗaki. Ka ji ni? Eh.
Yau babba abin da zuci kashe ai haka za a yi.
To ai shi kenan. Allah wadu barka.
Zan je insha Allah.
Allah wadu barka. Saboda kaga uwa tana shan wahala a radun Allah.
Haka ne wani lokacin ina jin abin sama sama.
To ka dai abin da za a yi insha Allahu in abin ya yi daidai sai ka sa shi a ɗaki. Tashi kai.
To babba.
Ka biya ta burtali akwai uwan wannan dalon tana ta kuka ka kaɗo ta ta dawo gida.
To babba. Wani dai ba a gajiya ana ta aiki. Ana irin aikinmu ne na maza. Kawo ki gani ki taya ki. Kawo da Allah.
Ilu.
Ni haka. Ilu. To, daman kai ne kake zuwa idan an sa ta aiki kai mata aikin? Ilu. To ka zama katon banza. Fita min daga gida, fita! Fita na ce! Ba za ka fita ba? Ke, ɗauki gasar maza ki faskara. Ɗauki! Maza ki faskara shi.
Ilu. Ka dawo?
Na dawo.
To Iliya, nake ganin ranka a bashi.
Aradu baffa, maganganun da nake ji ne na gidansu Inna Hama yana matuƙar ƙona min rai. Jama'a suna ta magana a kai.
Eh.
Wanda idan da ni ne nake fuskantar wannan hali,
Ai.
haƙiƙa zan ɗauki mataki.
Ai ka ji yaro ne ki. Ka baki ɗayanka a rayuwanka yaro ne kai a radun Allah. Bari in gaya maka wani abu. Tun daga lokacin Hama tana yaro ta shiga gidan nan a aure, zuwa lokacin da Hama ta dinga shan wahala har ta haifi ɗanta. Zuwa yanzu da ake ni yadda kake faɗa zan ɗauki mataki a raddun Allah da na sa bindiga gaba ɗaya zuri'an mutanen gidan na ƙarar da su. Kai bari ka ji wani abu da ake cewa mutum ya yi haƙuri. Haƙurin da mu ake cewa mutum ya yi. Wata rana sai ka ɗauki haƙurin a gabanka a radun Allah. Komai za ka yi kai sadda sadda ka ji Ilu.
To baffa.
Eh, ka yi haƙuri kai da kanka ka baiwa zuciyanka haƙuri da Hama da uwa ne ka dinga cewa su yi haƙuri magana ta ƙare. Lokacin da kake zuciyanka yake ayyana ma kai mugun abu kar ka yi shi a lokacin sai zuciyanka ya sauke ka ɗauki mataki. Amma yanzu ba daidai ba ne, lokaci na zuwa na san Allah ba zai bar su haka ba. Ka ji ni ko?
Na ji ba.
To abin da nake so da kai kenan. Kai ka dinga tunani kana ka kai kanka ma ka dinga baiwa kanka haƙuri.
Dawo lafiya.